وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبيضة خدر لم يرام كباؤها. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. وبيضة خدر لم يرام كباؤها.
تمتعت من لهو بها غير مؤجل، فجاوزت أعراسا إليها ومعشرا علي هراسا لو يسرون مقتلي. إذا ما ثريا في السماء تعرضت تعرض أثناء الوشاح المفصل. فجئت وقد نضت لنوم ثيابها لدى الستر إلا لبسة المتفضل.
فقالت يمين الله
ما لك حيلة وما إن أرى عنك الغواية تنجلي. خرجت بها أمشي تجر وراءنا على أثرينا ذيل مرء مرحل. فلما أجزنا ساحة الحي وانتهى بنا بدن خبت ذي هكاك أقنقلي. حسرت بفودي رأسها فتمايلت علي حريم الكشهري المخلخل. محفحفة بيضاء غير مفاضة ترائبها مسكولة كسجنجلي. Ya kai 10? اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله. Ci gaba da karatun shu'ara ko mu'allaka ta Imrul Qais. Yau za mu tashi baitin wa baidati khidir. Na'am.
وبيضة خدر لم يرام خباؤها.
Imrul Qais ya ce wa baidati khidir la yuramu khiba'uha. Da yawa mace wadda take ana ɓoye ta a ɗaki, ba ma a sa ran za a iya zuwa rumfar da aka ɓoye ta. Wawun da ya fara da shi wawi ne na rubba, shi yasa i jarra ga baidati. Yanda ake faɗa, wawi guda biyu a nahawu suna yin jarra, da wawul ƙasami da wawul rubba. To a nan wawu rubba ne, wa baidatin yana nufin rubba baidati khidirin. Da yawa wadda take fara kyakkyawar mace, wanda saboda kyanta ake ɓoye ta ma a cikin ɗaki, ba a son wani iganta, ba a son wani isan da ita ma, saboda irin kyanta, irin wadda ake kishi akan cewa rana da wata ma su ganta abin kishi ne a gare ta. Dan ba a manta ba, Hariri shi ma ya ce ya taɓa yin wata kuyanga da baya son rana da wata su ganta, kuma yana ɓoye wato labarinta, kada a ce an ji ma labarinta. Ita ce muƙama wace? Ta nawa ce? A muƙama Sinjariya. To alhamdulillah. Da haka a nan shi ma Imrul Qaisi yana ƙoƙarin ya bayyana cewa ita wannan masoyiyar tata mace ce wadda take kyakkyawa, wadda ta kai inda ta kai a cikin kyau da fari, kuma irin wadda kyanta ma yake sawa ana ɓoye ta kada ma wani isan da ita. Da su Larabawa galiban suka kamanta mace da cewa ita kamar wato ƙwai ce, baidatu, baidatu ƙwai, ƙwai wanda aka ɓoye. Me yasa? Saboda fuska guda uku. Na farko, saboda sihhatu wassalama anid dams, wadda take lafiyayya, wadda kuma ta kuɓuta ma bata fara yin ko da jinin haila ba. Yanda Faransa yake cewa kharajna ilayya Lam yadmishunna qabli wa hunna asahu min bayrin na'ami. Kaga ya kamanta su da cewa su ko haila ba su fara ba, sun ma fi kyau fiye da haske da launi irin na wato ƙwan jimina. Aka ce kuma ila Laraba sukan ce mace fara ce saboda me? Ko su kamanta ta da albaidu, kwai, saboda me? Saboda asiyana wa sitru, asiyana wa sitru, ɓoyewa. Yanda kwai zaka ga tsuntsun da zai kwai yana ɓoye kwansa, ko da yaushe ba a san wani abu ya taɓa shi akan kwan nan ma sai a mutu da wannan tsuntsun. To ita ma saboda yanda mutanenta suka san darajarta da kyanta da kuma yanda suke santa, suna ɓoye ta, shi yasa aka kamanta ita wannan masoyar da cewa baidatu khidrin ce. Baidatu khidrin ce, ya kamanta ta da kwai kenan wanda ake ɓoyewa. Na uku kuma aka ce ai launin kwan shi yake so ya kamanta ta da ita. Launin kwai ba za ka ce fari ba ne, domin fari ne da aka cuɗanya shi da fatsi-fatsi. To shine mafi kyan launi wanda yake al'abairun mashrubun bi humratin. Saboda haka ita wannan matar ta kasance irin wannan launin ne da ita, shi yasa ya kamanta ta da cewa da yawa wadda take lafiyayya matashiya wadda ko haila bata fara ba, kuma iyalinta suna ɓoye ta, suna kare ta, ba sa son ma wani iganta, kuma wadda take tana da launi fari wanda ya cuɗanya da ja. To da yawa irin wannan ita ma wadda duk wanda ya san da ita yake son ta ma baya iya burin zai iya zuwa hemar da take. Hiba'u shine inda aka yi kamar ɗan ɗaki haka da yanki, shi ake cewa hema. Hiba'u shine jam'in sa akhabiyatu, hema. Tamatta'atu min lahawin biha, ya zamanto irin wannan matar da yawa na ji daɗin soyayya da ita, ba kuma cewa wanda yake abin gaggautar da shi ba.
Lawin biha
Na je na yi soyayya da ita cikin nutsuwa, ba tare da wani ina hanzari ko ina tsoron wani zai zo i ganni ba, ko kuma ina wato shayin cewa akwai wani a tare da ni. Duk da yadda suka kai da tsaron, duk da yadda suka yi da ɓoye ta, sai da na je kuma muka yi soyayya da ita. Da haka a nan Imru'ul Qais yana cewa ya sami wata ma ba wannan ba. Saboda haka ta daina yi masa irin wannan rangwadar da ɗan ɗaga kai da shan ƙanshi da jan hankali da take masa, dan ta ga yana ƙoƙarin cewa yana santa, ya damu da ita. Ta sani ba ita ba, da yawa mata kyawawa wanda saboda kyan suka kai matsayin da ake ɓoye su da launi kyakkyawa, wanda matasa ne ga lafiya ga kuma cikar kyau, na je na yi wato soyayya da su ba tare da cewa kuma ina wani gaggawa ko wani abu yana jira na, ina maza maza in gama da su in tafi in wani abu, a cikin nutsuwata. Saboda haka ke yanzu dan me zaki dinga ɗaga min wani hankali har kina ganin cewa san ki zai iya kashe ni, ko kuma duk abin da kika faɗa zuciyarki ta faɗa ina aikata shi ne yake yaudarar ki, kike neman ki dinga ɗaga hankali? Akwai wanda suka fi ki wanda ma aka yi soyayyar da su.
Tajawaztu ahrasan wa ahwala ma'sharin alayya hirasin law yusirruna maqtali.
Sannan Imrul Qais ci gaba da cewa da zan je wajen ita wannan kyakkyawar mace wadda take yar dangi da ake kula da ita, sai da na ƙetare a harasan wanda suke masu gadi, jam'u haris, ya zama kamar sahibu ne da ashab, ko Nasiru da ansar, ko shahidu da ashhad, da ana kawo jam'i na irin wannan fa'ilu da af'al. Da haka sai ce da yawa irin wannan matar wadda da zan je wajenta sai da na ƙetare waɗanda suke gadinta, wa ma'asharan, kuma na ƙetare waɗansu jama'a waɗanda sun kai yawa da za a nuna da yatsa. Yawanci ma'asharu ana yi nufin alƙawmu wal jam'u, mutane da suke masu yawa. Sai da na zo saboda sanda nake mata da kuma buƙatar da nake da ita zuwa gare ta, sai da na san yadda ne na tsallake waɗannan mutanen. Alayya hirasan, waɗannan mutanen ta da cewa sun kasance sun taru suna masu kwaɗayi a gare ni, lauyu sirruna maƙatali, da kisa na zai afku za su so wannan su farin ciki, ko lauyu shiruna maƙatali, ko za su iya nuni a yi kisa zuwa gare ni da sun yi. Ma'ana a cikin tafiya ta wajenta da ziyartar da zan kai mata, akwai abubuwan tsoro da na sha aron gama da su da jama'ar ta masu yawa wanda suke gadinta, wanda su wa'annan mutanen suna cikin kwaɗayin su ga sun kashe ni da za su samu iko a gare ni. Amma ni saboda san da nake mata sai na ɗauka wannan duk haɗarin ƙanƙani ne, ai idan dai buƙata za ta biya to ai rai ba a bakin kuma yake ba. Saboda haka na tsallake su, Na je na same ta, muka zauna, muka tattauna, muka hira da za mu hira, ba ta da ina tsoron kada wai su faɗo ba, a cikin nutsuwata, ba wani gaggawa a cikin wannan. Shi yasa akwai ruwaya biyu, akwai ruwayar law yushiruna maqatali, akwai ruwaya kuma law yusirruna maqatali. Da za su ji an kashe ni da sun yi farin ciki, za su iya murna da haka, ko kuma da za su samu dama da sun yi nuni da a kashe ni. Amma duk na tsallake su, na je na samu, ba su samu damar taɓa ni ba, har na je ne buƙatar da zan yi na dawo. Don haka wannan ya nuna shi a wajen soyayya shi fa jarumi ne, zai iya tsayawa tsayin daka komai ta fanjama fanjam. Ya zama na maro gaɗi ba da kanka a sare, ka je gida ka ce ya faɗi, in dai akan soyayya ne. To wannan ya nuna irin ƙwarewarsa akan soyayya da jajircewa, da kuma soyayya ba a yin ta da wasa. Idan dai ba za a iya tsayawa a ba da rai a soyayya ba, ai soyayya ba ta kai soyayya ba. Na'am.
إذا ما الثريا في السماء تعرضت تعرب أثناء الوشاح المفصل.
Idza ma surayya, idan ya zama tauraron surayya fi samai a sama ta'arrara ta bujuro, ta'arru asna'il wisha'il mufassali, irin bujurowa ta abin wuya wanda aka tarwatsa. Idan aka ce dare dare, lokacin da tauraron surayya yake fitowa a wannan lokacin, lokaci ne kusan tsakar dare da tauraro ya fi fitowa. A wannan lokacin shi kansa tauraron ana yin tashbihinsa da abin wuya, dutse da aka saƙa abin wuya mai kyau mai ƙyalli wanda aka tsinka ya tarwatse, kamar yanzu a ce an tsinka carbi ya tarwatse, to kuma a ce mai ƙyalli ne. Saboda haka idan ka kalle shi zaka nan ƙyalli, nan ƙyalli, nan ƙyalli, yayi fantsama. Irin wannan kyan da gurin zai yi ga hasken wannan wato abin wuyan, to haka wannan surayyar take fitowa a irin wannan lokacin tsakar dare wanda ba kowa zai iya fitowa ba, na yadda suke faɗa tsakar dare mai ban tsoro. To a irin wannan lokacin sannan ni kuma nake cewa zan tashi in tafi soyayya. Saboda haka yana zuwa dan iganta a lokacin da wannan taurariyar ta fito, wadda an ce tana fitowa ne a ɓangaren gabas, kuma in ta fito a lokacin da take tarwatsewa. Amma wasu da yawa suka ce ai a nan tauraron ita Surayya ba ita ce wadda take irin wannan tarwatsewa ba, galiban ita ta fitowa a dunkule ne, da ita akwai da ƴaƴanta, ana cewa kaza da ƴaƴanta. An ce akwai dai tauraron da shi yake fitowa ya tarwatse, la'alla ko shi yake so zai kamanta, sai zamanto a nan ya kamanta shi Surayyar da wancan tauraron. Saboda haka shi dai abin da yake so in nuna, lokacin da sama ta yi fantsar da taurari, dare ya yi dare, kowa ya yi shiru, gari ya yi tsit, sannan ne yake tsallakawa ya tafi wajen wannan masoyiyar. Shine ya ce faji'tu.
فجئت وقد نبت لنوم ثيابها لدى الستر إلا لبسة المتفضل.
Shi yasa wayan suka ce suna ganin ko Jauza'u ita ce wadda take irin wannan tarwatsewar a gabas idan dare ya dare, ta zamanto ta tarwatsa a ko'ina. Saboda haka yake cewa faji'tu, sai na je wajen ita masoyiyar tawa wadda take kyakkyawa, ga danginta suna kewaye da ita, ana ɓoye ta, amma saboda ina mun shaƙu ba za mu iya rabuwa ba. Tsakar daren haka na je na tsallake su, wa qanna dalli nawmin siyaba, alhali ta cire tufafinta saboda ta yi bacci. Nadat li naumin siyaba, ta cire tufafinta saboda ta yi bacci. A irin nan malaman nau suke cewa wato li naumin din, naumin din ya zama to maf'ulun min ajalihi ne. Me yasa ya zama maf'ulun min ajalihi? Gashi jari ne da majrur. Suka ce ai shi dama sharadin maf'ulun min ajalihi ya zama to muttahadai waqatin wa fa'ilin, ya zama to ya cika sharadi biyu, an samu wanda ya aikin ɗaya ne, wanda kuma ya zamanto lokacin aikin da girmamawa ɗaya ne. Duk abin da aka ce maf'ulun min ajali, abin da aka yi domin sa shine maf'ulun min ajalihi. Kamar qumtu ikraman lil ustazi, to yanzu ikraman din maf'ulun min ajalihi ne. Menene dalilin tashin? Ikrama. Waye tashin? Ni ne. Waye ikramin? Ni ne. Yaushe ne na tashin? Yaushe ne ikramin? Lokaci ɗaya ne. Kaga fa'ilin ya zama ɗaya kuma lokacin ya zama ɗaya. To idan ya cika wannan, to shikenan za a kashi maf'ulun min ajali mansubi. Amma wa in sharɗin fuqid, idan ya zama to sharadi ɗaya an rasa shi a nan, ya zama to fa'ilin ya bambanta, wanda ya tashin daban, wanda ya girmama daban, ko lokacin da ya tashin daban, lokacin da ya girmama daban, a sannan bi harfi ta'alilin qurin, sai a haɗa shi da harafi na jarra wanda zai nuna dalilin tashin. Dalilin tashin shi yasa a nan da ya ce wa qanna dalli naumin, wa qanna dasiya ba, ta riga ta cire tufafinta, amma me yasa ta cire? Li naumin, dan ta bacci. Li shine lamu ta'alili, naumin shine maf'ulun min ajalihi. Me yasa isa masa nan? Saboda sanda ta cire tufafin ba sannan take bacci ba.
Sanda mutum zai bacci, sanda zai cire tufafinsa isa na bacci, ai sannan ba bacci yake ba ko? Idan sa biyu. Daga baya ne kuma zai zauna kafin i baccin ya ɗauke shi ɗan jima. Saboda haka a sannan menene aka rasa a sharaɗin? Lokacin ya bambanta. Fa'ilin ɗaya ne, ita ta cire tufafin, ita ce kuma za ta yi baccin, kaga fa'ili ɗaya ne, amma sanda ta cire daban, sanda kuma za ta yi baccin daban. Shi yasa an rasa sharaɗin zamani mai tauhidai waƙatin wa fa'ilin nan, an rasa fa'ilin waƙatin bai ittihadi ba. Shi yasa a nan sai ya ce linaumin. Da haka mahalli ne shahid akan cewa in an rasa sharaɗi a wajen maf'ul min ajalihi za a sa masa lamu ta'lili, kamar yadda nan inda ya cika sharaɗi sai ya ce nauman kawai, ba samun ba zancen lami. Saboda haka amma nan lamun da yasa saboda cewa lokacin ya bambanta, lokacin da ta cire daban, lokacin da ta koma yi baccin daban, shine yake faɗa wannan. To sanda na je mata ta cire tufafinta dan me? Linaumin, dan ta yi bacci. Me yasa ta cire tufafin? Dan ta nuna su wanda suke gadin ta ma kwanciya za ta yi, saboda haka su ma za su je su kwanta. Kaga ta me yaudare su, ita ma tana da sane da cewa masoyi zai zo, saboda haka ta cire dan ta nuna musu ai bacci ma za ta yi, kowa zai je ya kwanta wasa, an san ba fitowa za ta yi ba. Saboda haka ladar sitiri nan ga labule, illa libsatul mutafaddili, sai dan tufafin da ake bari wanda ake kwantawa da shi, tufafin da yake mai sauƙi. Galiban za a yi bacci akan ɗan sa tufafi mara nauyi, to irin wannan ta bari shine abin da yake nufi a nan. Don haka nadat shine ta cire siyaba a tufafinta linomin dan ta yi bacci, ladar sitiri a bayan labule, illa libsatul mutafaddili, ba abin da yake jikinta ya rage sai tufafin da yake ragowa wanda mai bacci yakan bashi dan ya zamanto ya ji sauƙin bacci. Shi yasa alfadalatu wal fadalu suna ne wanda ake nuna tufafi ne wanda ake barinsa mai sauƙi mara nauyi.
قالت يمين الله ما لك حيلة وما إن أرى عنك الغواية تنجلي.
Faqalat, yayin da shi wannan masoyi ya zo aka haɗu da masoyiya, ba buƙata ta samu ba, sai farin ciki da murna, yanda Balaraba ɗan Musa yake cewa ko buƙatar masoyi ya ga gashi ga masoyi ko. To saboda haka gashi ga ta, ga wata ga zara, da ta gan shi, to ita mace kullum tana da kifaɗi, sanda take son abu ba za ta nuna maka ba. In dai mace ce ta kai mace mai hankali mai wayo, ta san kanta, to ba ta nuna zafin kwaɗayinta akan abu. Yana zuwa sai ta fara cewa yaminullahi, rantsuwa da Allah, ba laka hilatun, yau dai ba za ka iya yaudara ta ba, yau ba za ka iya yaudara ta ba, ma in ara ankal giwaya ta tanjali, ba na ganin cewa mayanka na soyayya zai yaye da gare ka. Wa ma in ara ankal giwaya ta tanjali, ba na ganin cewa mayan da kake a cikin soyayya zai yaye. Abinda take so ta nuna cewa a nan ta yi rantsuwa ne, ta yi rantsuwa a gare shi da cewa yau fa ba zai yaudare ta da irin soyayyarsa da ya saba zuwa yayi da ita ba. Yau ta fi fahimci cewa shi sonsa ba zai yaye ba, ya shiga shagafu, inda ake cewa ƙar shagafaha hubba. Ai da mutum ya shiga shagafu sai da ai masa addu'a. Eh, domin shagafu shine zuciya ta rufe kawai a cikin son masoyi. A irin wannan ma ba a jin za a gano wani aibin masoyi. Duk abin da ake faɗa a cikin masoyi na suka, kai kamar ƙara ma tura ka ake cikin san wanda kake so. Shi yasa wanda duk bai shiga shagafu ba, ai bai san kogin ba, in ba irin su malam ɗaya ba. Eh, saboda haka sai take gaya masa cewa na faga kai soyayya nan taka ba za ka iya watsakewa da gare ta ba, kullum kai soyayya taka gaba take ba ta baya. Saboda haka haka ake son mutum ya zamanto yayi soyayya tsakaninsa da iyalinsa, soyayya wadda take ba ta ja da baya ba. Kullum soyayya ta dinga gaba gaba, ba da zarar bayan an gama zama ɗaya ba kuma sai a komo zaman doya da manja. A wannan rashin tsari ne. Mu da muke da addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya koya mana zamantakewa da iyali da yanda ake nuna soyayya ga iyali. Kaga ai bai kamata a ce ana samun irin wannan tsakanin iyali ba. A'a, kullum a dinga ɗaukar matakin ƙara gaba a cikin soyayya tsakanin miji da mata shine abin nema. Saboda haka ita ma nan ta san shi take jira, amma da ya zo ta ce yau fa ba kai ba ni, na ga kai kullum soyayya taka gaba take, kaga tana so tana kaiwa kasuwa. Shi yasa wani hadisin ake cewa an tunna sawahiba Yusufa, ku mata kamar matan Annabi Yusufa kuke, kuna so kuke kaiwa kasuwa. To shi ma irin wannan ne, shi yasa ta fara nuna kamar ita ma yau fa gaskiya ita ba ta tasu take ba. To.
Kharajtu biha namshi tajur wara'ana ala atharaina zaila mirdin murahhali.
Kharajtu biha, na fito da ita. Kharaja fi ne lazimi ko za a ce kharaja Zaidun, Zaidu ya fita, ba ruwansa da me maf'ulun bihi.
Ba ruwansu da maf'ulun bihi. To amma a nan gashi ana so za a kai ga maf'ulun bihi. Ɗaya daga cikin yanda ake sawa suna lazim, fi'ili lazimi ya zama muta'addi, shine sai a ƙara masa harafin jarra. Kharajtu biha, bi din shine harafin jarran da yasa aka kai ga maf'uli. Na fito biha da ita, ita ita ce maf'ulin. Saboda me? Saboda ba ɗin nan shi yasa shi yanzu kharaja ya zama to muta'addi. Shi yasa kharajtu biha, na fito da ita daga gidan nasu, daga dangin nata, daga masu gadin nata, da duk wani tsoro da abin da ake ganin waɗanda ma suke jira na da makami za su kashe ni in na zo, duk na tsallake su. To sun san wata dabara ne, so wasa ne, sanda za a ba tsallake wa ya sani. Saboda haka shi duk wanda yake so ai sai ya tsallake rigingimu da abubuwa. To tunda ya fito da ita, ya za a yi? Ita tana cewa a ita ba inda za ta je, ce a ina. Ya shawo kanta ta yadda suka fito. Ta jurwara ana ala asraina zailamiyar ɗin rahali. Sai ya zama to tafiyar da muke yi, ta jurru tana jan wara'ana a bayanmu, zailamiyar ɗin geza ta bargo, murahali abin taje wato gezarsa, ala asaraina akan kafafunmu da muke takawa. Idan muka fito tun da garin su yawanci sahara ce da duwatsu, da inda aka taka za a ga sawu. To in ta saki wannan mayafin nata, shi kuma yana shafe sawun, waye zai ga alama an wuce? Babu. Kaga ita ma jaruma ce kenan, ita ma tana so. Saboda haka sai ta yi dabara, muna tafiya tana batar da sawunmu.
Falamma ajazna sahatal hayy wantaha bina badanu khabtin
Khibtin zai hiƙaƙin a ƙanƙali. Falamma ajazna sahatal hayyi wanta habina baɗun khibtin zai hiƙaƙin a ƙanƙali. Falamma ajazna, yayin da muka ji muka tsallake, ana cewa ajastul makana wa justuhu, na tsallake guri, idza qata'atuhu ijazatan wa jawazan. Yayin da muka tsallake sahatal hayyi, farfajiyar da danginta suke, wanta habina baɗun khibtin. Baɗun shine cikin kwari inda zaka ga tudu ya kewaye shi, an shiga kwari. Da an shiga za ga gurin da ya zama to kwari ne, ko ina a cikin gefe a tudu ake. To gurin da yake wato mai kwari, zihiƙaƙin ma'abocin rairayi, a ƙanƙali mai ɗamfara da juna, guri mai rairayi wanda idan ka taka risbawa ike. Muka je wannan gurin.
Hafartu bi fawdai.
Hasartu.
Na'am, hasartu bi fawdai ra'asiha.
Hasartu bi fawdai ra'siha fatamayalat alayya harimal kashirayal mukhalkhali. Sai ce hasartu bi fawdai ra'siha. Hasartu ai jazabtu, sai na jawo, bi fawdai ra'siha, da kahon kanta, janiban janiba ra'as, gefen kanta, irin gashi na Larabawa. Da ya janyo gashin nata, to ta fizge kan mana a ina, fata mayala, ita ma sai ta karkato, alayya a gare ni, harimal kashi, kuibinta wanda yake mai taushi, rayyal mukhalkhali, mai wajen munduwa cikakke. Munduwa shine wajen kafa kenan da ake sa irin karfen nan na bararoji da suke sa na azurfa a kafa, ake cewa munduwa. To sai ta karkato zuwa gare ni. Na'am.
Idza iltafata nahawi tabawwa'a rihuha nasima saba ja'at bi rayyal qaranfuli.
Idan tafatan nahawi tadawwa arihuha nasima siba albiraya. Idan tafatan nahawi, idan ta juyo ɓangaren da nake, yayin da na janyo ta ta taho, tadawwa arihuha, sai ya zama ƙanshin ta yana tashi. Ashe shi kansa gashin wani turare aka sa masa mai flavor da yake shiga hanci ya ƙarasa zuciya. Kuma tufafinta ƙanshin turarensa daban, ƙanshin na jiki daban. Wannan shine aka san mace da irin wannan, domin duk matar da bata san ta tsaya ta yi amfani da turare ba, to sai an kasa ta a wajen mijinta. Ai mace dole, yanda wata mata da ake ce mata Umama za ta aurar da ita, take cewa zan miki wasiya da abu 10. Ɗaya daga ciki shine karki yadda hancin mijinki ya shaƙi wani abu ba ƙanshi ba a jikinki. Karki yadda mijinki a hancinsa ya ji wani abu ba ƙanshi ba. Duk abin da yake wari ko wani abin da zai zama bashi a jikin ƴa mace, kuskure ne mijinta ya ji a gare ta. Shi yasa a wannan lokacin ya ce shi da ya janyo hasartu bi fawdayar asiya, da na janyo ƙahon kanta, fata ma alayar harimul kashi, ta karkato da kuibi mai taushi a gare ya, rayyal mukhalkhali, mai gurin munduwa wanda yake cikakke. To a wannan lokacin izal tafatat, koya ta juyo, ta dawo arewa, sai kanshin ta ya dinga buga zuciyata. Nasimu suba, inda ka san iskar asuba ce, ja'ar birayyar karanfuli, da ta taso da kanshin kanumfari.
In ka cire riga ka ajiye gurin da aka ajiye kanumfari ka ɗauko, duk inda ka shiga sai kai ƙanshi, kuma duk ƙanshi mai daɗi. To saboda haka sai na ji kamar wata iska ce ta taso mai ƙanshi take shiga cikin ƙahon zuciyata, sai ta ƙara gigita shi. Shi yasa aka ce ai wanda zai aikin haji kai isa turare, saboda shi turare yana da ƙarfin motsa sha'awa da kuma ƙara wa zuciya nishaɗi da fuskantar. Duk yasa yanzu nan da wani ya gifta da turare sai ka ɗaga ka kalla. Shi yasa kowa mai azumi ba a san isha sa turare, saboda so ake yi azumi zuciya ma ta yi azumi, kar a sa abin da zai ja zuciya. To shi yasa mace kullum ta zama to mai amfani da turare, to sai ta fi kima a wajen mijinta. Ga na turaren wuta, ga na turaren jiki, ga na turaren ɗaki, ga na turaren shimfiɗa, ke matashin da zai tada kai ma turarensa daban, da duma da zai zauna turarensa daban. Shine sai ka ji a ce in alaji yana ɗakin wance sai mu ga ya dawo da wuri, amma ba ɗakin wance yake ba sai 12 dare. Ni na rasa dalili. To ga dalili. Eh, wadda take amfani da turare dole ne ta ƙwace miji. To shine abin da Imrul Qais yake faɗa a nan cewa izal tafatan nahwi tadawu arihuha nasima sawa ja'a bi rayyal qaranfuli. Na'am.
Muhafhafatin bayda'u ghairu mufadatin.
Muhafhafatan bayda'u ghayra murafat tara'ibuha masqulatan kasajanjali.
Muhafhafatan bayda'u ghairu mufadatin.
Imrul Qais yake cewa ita wannan masoyatawa muhaffafatan mai taushin kwiɓi ce. Kwiɓi shine inda yake ya ɗan yi kwari daga ciki, to yana da taushi, ba da take karzanzan ciki ko kuma mai lankarwa ba, wannan duk jiki ya abin nan. Gairu mufadatin, kuma ita ba katon ciki ne da ita ba. Mace ka ganta da katon ciki ai ba magana. Eh, wadda take da kwarin ciki ita ake cewa mai shan kalangu. To ita wannan masoyar haka take, muhaffafatan, wadda take mai wato taushin kwiɓi, gairu mufadatin, ba mai sakakken ciki ba. Wasu sai kaga in sun haihu cikin nasu ma ya sake, ko da yaushe ma kaga kamar mai ciki. A ba haka ba. Kuma ba wadda za ta zauna ta dinga cin kayan daɗi ta yi ƙiba ba, ita ma wannan ina ai ta koma baya a cikin mata. Ai an fi son mace ta zama ƴar caraf, shine magana. Tara'ibuha, ƙirjinta, jam'u taribatu kenan. Taribatu a tara'ib wato shine jam'u taribatu. Menene tara'ib? Ƙirjinta, gurin da in an sa abun wuya zai tsaya, kwaɗin sarƙar zai tsaya, to shine tara'ib. Masqulatun, abun gogewa ne, tas ike, in aka buɗe ka gan shi yana wani sheƙi.
Kasa janjali.
Kamar matsokacin karuwa. To haka suka fasara, haka malaman suka ce. Me matsokacin karuwa? Mudubi. Ka san ita kullum a cikin duba mudubi take, to kuma kullum mudubanta tas yake. Amma ita watan ta aje sai ya kura ma saboda tana ta wajen aikin gida da wane ne. To amma ita na waccan kullum a nan tas yake. To ita ma kullum kirjinta fes yake saboda tsafta. Ma'ana yana nuni ne zuwa ga cewa mace ce mai tsafta. Mace in ba ta da tsafta, a ina ta koma baya. Ai mace ta lizumci tsafta shine mafi tsarkin turare a gare ta. Alma'u a ɗaya ɗibi inda nisa. Ruwa shine mafi tsarkin tsafta, mafi ƙanshin ƙanshi, mafi turare mai ƙanshi a wajen ƴa mace. Shi yasa ko da yaushe mace ta zamanto cikin tsafta. Mijinki da safe da kulle da zaki masa igani, wanda zai ɗau hotonta a zuciyarsa, ko me yake a wajen aikinsa wannan hoton ne akai. In ya dawo yana sallama iga wata sabuwar kwalliyar, in dare yayi wata sabuwar kwalliyar, to da haka zaki riƙe mijinki. Saboda haka yake nuna cewa ita ma wannan wato mace ce mai kwalliya. Shi yasa ya ce tara'ibu ha mas'ulatun kasa janjali, kirjinta a goge yake inda ka san matsokaci.
Ka bikirin muqana til bayadi
Bi Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad.